Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجويهم وأن الله علام الغيوب. Su munafukai da suke raɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna faɗin maganganu ba san suna tare da Allah duk inda suke ba. Abinda suka yi raɗa suka faɗe shi da abinda yake cikin zuciyarsu duk Allah ya san shi. Ba san annallah shi Allah shine allamul ghuyubi, masanin abubuwan da suke fake bane, inna alimun bi zati suduri. Saboda haka ne anan an yi maganan guyub, wato gaibobi. Allah shine masanin gaibobi. Su guyub suna da yawa, amma tushensu yakan zama hawa biyar, don saboda kunhul haqqi inda azaliya da abadiya suke haɗuwa ba farko ba ƙarshe, wal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Aka musulunta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shi kaɗai ne, shi ne mai komi mai kowa, kuma ba shi da abokin tarayya. Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne. Ka ce ka tabbata Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda Allah shi ke kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, haka Allah ya kera Annabi Isa a cikin uwarsa ya sa masa rai. Allah ba uban kowa bane, ubangijin kowa ne. Kace ka tabbata ka yarda da wannan, ka yarda ko? Kace alhamdulillah ka zama musulmi yau, duk musulmin duniya ƴan uwanka ne. Abin da ya zama dole akan mu ya zama dole akan ka, abin da ya haramta gare mu ya haramta a gare ka. Akwai za ka yi wanka, kuma za ka yi sallah biyar kullum, za a gaya maka yadda za ka yi. Irin wannan wanka da za ka yi yau, in ka kwanta da matarka kullum sai ka irin wannan wanka, in an kwanta yanda ake kwana sai ka irin wannan wanka sannan ka yi sallah. Kuma ba za ka sha ruwa ba yau sai rana ta faɗi. In dare ya kai niyan za mu karasa wannan azumi tare da kai, kuma Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, ko kuma noman ka in ya kai, kuma Allah ya baka dama ka je haji. Menene sunan ka da former name? Maito shine former name naka. Yanzu wani suna kake so na musulmi? Siddiq. Sunu da Abubakar. Annabi Abubakar Siddiq, muna maka murna, kana ji ko? Allah ya taimake ka. Alhamdulillah, muna maka murna. A bashi abin riga, a bashi abin riga. Sai ka nemi wani abokinka musulmi ya gwada maka yadda ake yi duka. Sannu Malam Abubakar, sai ka ɗinka riga. Zama wasu to wani ma ya zo. Kai haka da yatsarka, ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa cikin wannan larabci, ka ce ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shine ubangijin kowa da kowa, shine mai yin komai da komai, ba shi da abokin tarayya. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Kace ka yarda da wannan. Kuma kace ka yarda Yesu ba dan Allah bane, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya halicce shi da kalmar kun fa yakunu, ruhu ne daga Allah. Kamar yadda Allah shi ke kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa rai, ba mijin matar ne yake kera jinjirin ba, ba shi ke sa rai ba, Allah ke kera jinjiri ya sa masa rai. To haka Allah ya kera wannan babban jinjiri ya sa masa rai, shi Annabi Isa alaihi salam a cikin uwarsa. Ka yarda da wannan? Kace alhamdulillah.
Ka zama musulmi, dan uwan kowane musulmi yau a duniya. Dukkan mu musulmi ɗan uwanka ne. Abin da ya zama dole akan mu ya zama dole akan ka. Abin da ya haramta gare mu kamar cin naman alade, kamar shan giya, duk ya koru gare ka yau. Kuma muna maka kyakkyawan fata, Allah ya raya ka cikin musulmi, ya tashe mu cikin musulmi. Za ka yi wanka, za a koya maka yadda za a yi sallah biyar. Wannan sallah kullum za ka yi ta sau biyar. Irin wannan wanka da za ka yi in ka kwanta da matarka yadda ake kwana da mata, to sai ka sake irin wannan wanka sannan ka yi sallah. Ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Kuma in dare ya sai kai niyan za mu karasa wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya ka yi zakka, ko kuma noman ka in ya kai ka yi zakka. Allah ya baka dama ka je haji. Muna maka kyakkyawan fata, muna maka murna. Me sunan ka na da? Moses. Menene kake so yanzu a yi maka, a sa maka? Muhammadu Kabir. Sannu da Muhammadu Kabir, muna maka murna kaji, muna maka murna. Wannan ka je ka dinka abin sallah ko? Adalla, muna maka murna. Sai ka je wani abokinka ya koya maka yadda ake musulunci. Eh, muna maka murna. Abin da yasa aka jam'in guyubu din anan, saboda maratib na guyub din, shi kunhul haqqi inda ba inda azal da abar suka haɗu, wanda babu zamani ba makani a wurin. Shi Allah shi kadai ne a wurin, bai tare da komi, bai tare da kowa, ko Annabi Muhammad ba a wurin yake ba. Sai Ubangiji ya tajalli akan ahadiyarsa, Annabi Muhammad yake sanin sa a wurin. Qul huwallahu ahad. To daga nan sai a samu su annabawa wanda suke ulul azmi minar rusul ɗin nan, su za a fara samu ƙarƙashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A samu Annabi Ibrahim da farko, sannan a samu Annabi Musa na biyu, sannan a samu Annabi Nuhu na uku, sannan a samu Annabi Isa, inda za a fara samu inda mala'iku suke. Saboda haka ne kullum sunan Annabi Isa kan haɗu na mala'iku, ayyadna bi ruhil quds. To daga nan sai kuma wato wannan gaibu na farko shi ya shafi Allah ne kawai, babu wanda ya san wannan gaibun banda Allah. Saboda haka Suratul Naml take bada labarin qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ga yawa duniya ba wanda ya san gaibu sama da ƙasa, kowa da kowa bai san wannan gaibu sai Allah shi kadai. Shine gaibun da ya shafi Allah shi kadai. Shi Allah wurin sa babu gaibu, a wurin halitta ne akwai gaibu, domin inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Sannan daga nan sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da gaibun da Allah ya sanar da shi wanda bai sanar da kowa ba cikin mala'iku ko annabawa dukkan su gaba ɗaya. Saboda shine mai makamin ahadiyya, sauran duk awahidiyya suke sanin Allah. To anan ayar suratu Ali Imran tana gaya mana wa ma kana Allah liyutli'akum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi. Allah ba zai gwada wa kowa gaibunsa ba, ba zai sanar da kowa gaibunsa ba, sai dai Allah yakan zaɓi wanda ya ga dama cikin manzanninsa ya sanar da shi gaibu. Ko dai na ku imani da Allah da dukkan manzanninsa. To anan dukkan manzanni zaɓaɓɓu ne. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nasi. To nan ce za a sake zaɓe, to ka san kenan Annabi Muhammad ake nufi. Saboda haka yake da wani matsayi da yake kirari, yana godiyan Allah kan wannan baiwa, yana ce li waqtum ma Allah la yasuni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah, komi isan manzo don manzanci, komi isan mala'ika don kusanci, bai san halin da nake ciki ni da Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda istifa'in sa. Gaibu biyu kenan. Akwai gaibu wanda ya hada dukkan annabawa gabaki ɗaya, wanda labarin wanda duk ba annabi bai san wannan gaibun ba, Allah bai sanar da shi wannan gaibun ba. Shine labarin sai yake zuwa cikin suratul Jinni, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Wato Allah shine masanin gaibu, ba zai sanar da kowa gaibun nan nasa ba sai dai wanda yake yardadde kamar manzo, manzanni kenan dukkan su gaba ɗaya. Domin ajin manzanni suna ba da labarin abin da bai faru ba, zai wa nabiyukum bima takuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi sana ba da labarin abubuwa, har abin da ke cikin kama zai gaya maka, abin da yake gidanka zai gaya maka. Muna jin Annabi Yusuf تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروا في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي بعد ذلك عام فيه يغاث الناس فيه يعصرون. Akwai shekara 7 za a yi kaza, shekara 7 za a yi kaza da kaza nan gaba. Bayan wannan shekara 7 ko su shekara 7 za a yi kaza kaza kaza. Bayan wannan shekara 7 ko su shekara za su yi kaza. Duk Annabi Yusuf yana ba da labarin wannan a matsayinsa na annabin Allah. Sai gaibu na huɗu, gaibu na huɗu na siddiqai ne. Shi kuma gaibu na huɗu na siddiqai, wanda shine babban siddiqi a wannan al'umma, shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar Allah yana sanar da shi gaibun da bai sanar da mutane ba, domin ya taɓa baiwa yassa Ummul Mu'minin Aisha kwandon dibino 20, yace ki sa a ɗauko, in ba ki sa an ɗauko kin yi hauzi ba, in ba na mutu zai shiga gado, ko magadana ma huma illa akhawaki ukhtaki, ko magadana ko biyar ne, dan uwanki maza guda biyu, dan uwanki mata guda biyu. Sai ta ce babana na san dan uwana maza guda biyu, na san Abdurrahman, na san Muhammad, yar uwata ta mata na san yata Asma'u, wace ce ta biyar din tamu? Yace bintu Kharija za tu barnin uraha jariya. Yace bintu Kharija za ta aifa bayan na mutu, ina ganin abin da za ta haifa ta mace ce.
Wannan ta matar lokacin da bayan sayyidina Abubakar aka haife ta, ta zama kuma ta mata din. Da ta girma ta isa aure ma, Sayyidina Umar ya nemi zai aure ta, abin ya gagara, ta ki. Da ta ki, Aisha ta rasa yadda za ta yi, sai aka nemi Amr ibn al-As, da Allah ka taimake ni, kai ne mai dabaru, ga abin da ya same ni, Amirul Mu'minin na son wannan kanwatawa, ita ko taki, ya za a yi? Ce ki huta, zan hutar da ke. Sai ya je ya gaya wa Amirul Mu'minin kan tunda kana son kusaci da Annabi ne, ga yar Aliyu, ai ta yi ma kusa da Annabi kan yar Abubakar. Sannan ya auri yar Aliyu ibn Abi Talib, shi sai na Umar din. To kuma shi da na Umar ana nuna masa gaibu, wani taran yana huɗu ba masallaci yana ce aljabal aljabal ya sariya, ya sariya tukuyi wajen dutse, ya sariya tukuyi wajen dutse. Da aka yi sallah aka bi shi, me yasa kana huɗu ban juma'a kana masallaci kana ce ku wajen dutse, ya sariya ku je wajen dutse? Yace ai yaƙi na ne nake hango abin da suke ciki a ƙasar waje, nake ba su shawarar yadda za su yi su ci nasara. Kaga wannan duka gaibu ne, irin su sun faru da yawa da yawa wajen su siddiƙai ba. Wato wannan yana daga cikin yadda Ubangiji yake cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Su bayin Allah, Allah ba zai sanar da su komai na iliminsa ba sai abin da ya ga dama ya sanar da su. Sannan na siddiƙai ya zama na huɗu kenan. Na biyar na kowa ne in Allah ya ga dama, ko musulmi ko kafiri ko kowa da kowa ma. Wato an yi wata mace a nan a ƙasar mu nan a Gombe zamanin Alƙali Bello, idan mace tana da ciki ko kwana 10 ne za ta faɗa. Sai akan kira ta a majalisa, ya wannan tana da ciki? Sai ta ce tana da ciki na kaza, na kwana kaza. Ko akwai wata mace har yanzu an yi ta a Bauchi, ran duk ta samu ciki sai ta ga mijinta ce yau na samu ciki. Duk wannan gaibu ne. Kuma kana tare da matarka, likita ya ce maka za ta haifi ta mata ko za ta haifi ƴaƴa biyu, kai baka sani ba, amma likita ya sani, gaibu ne, musamman abin da yake cikin ciki. Sannan mutum yana nan ya ce za a yi gobe, za a yi ruwa tsakanin awa kaza da awa kaza, ruwan kuma ga yadda zai zama hadirin gobe zai yi. Yana daga cikin gaibu guda biyar din wanda suka ce su aka ce suna cikin gaibu din. Sannan mutum ya ce maka yana nan Najeriya, ce a Japan yau yanzu awo na zafi kaza ne, na sanyi kaza ne, Tokyo. In an koma arewacin duniya a ce maka a Paris kaza ne, a Ingila kaza ne. In an koma yammacin kudancin duniya ce Brazil kaza ne, Canada kaza ne, Washington kaza ne. A gaya maka duk abin da ake ciki na zamani. Mutum zai zo ya gaya maka nan ƙasar in kun tona za ku samu fetur, kai baka shiga ƙasar ba, shi bai shiga ba, gaibu ne. To irin waɗannan duka shi Allah ba a masa iyaka a cikin iliminsa, yadda ya ga dama yake. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. To saboda haka hakan gaibu suke guda biyar ne, kowa da nasa. Na Allah shi kadai bai shafi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ko shi bai sani ba. Na Annabi Muhammadu shi kadai bai shafi ko Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Nuhu da Annabi Isa ba, balle sauran annabawa, shi kadai, balle mala'iku da suke kasa da Annabi Isa. Sannan suna siddiqai din bai shafi wanda ba siddiqi ba. Sannan wanda Allah zai keɓanci duk wanda ya ga dama, haka Allah yake yi, ganin dama, shi fa'alul lima yuridu ne. Saboda haka maganganu na jahilci da waɗansu suke cewa wanda wai Annabi bai san gaibu, wannan ridda ne. Ya kamata a ce Annabi bai san gaibun da Allah bai sanar da shi ba, wanda Allah yake bantu da shi, amma ba gaibu itlaqan ba. A cikin gaibu guda hudun ba wanda bai sani ba sallallahu alaihi wasallam. Ana nan a Badar yake ga Abbas, lokacin da ka aje kuɗi kai da matarka Ummul Fadli, wannan kuɗin don ka biya wannan me zai same ka? Sai ya ce wallahi ban san kana da magana da Allah ba sai yau. Tukunyar kuɗin nan banda ni da Ummul Fadli ba wanda ya san inda suke sai ni da ita, ita ko bata zo ba. Ashe ka san gaibu kenan. Sannan wani zai ɗauko takobi zai zo ya kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka, a bashi ai lada da shi. Ya zo Madina da takobinsa, me ya kawo ka? Ce wallahi na zo ne akan, ya ce masa in sabahan, ya faɗi ya gaishe shi, in sabahan, me ya kawo ka? Ce na zo ne akan yaro na da yake daure a hannunku. Ya ce a faɗi gaskiya dai. Sai abin da ya kawo ni kenan, a ce ai taimako, yaro na da yake daure a hannunku, shi Umairu. Ya ce ka faɗi gaskiya dai. Ya ce gaskiyar magana wane yana kwance a gindin Ka'aba, ka zo ka same shi, ya ce ka ce masa yau abin da ya dame ka a duniya ba kamar Muhammadu, ɗanka yana ɗaure wajen Muhammadu, kai da za ka sa ba don bashi ya yi maka yawa da iyalanka ba, za ka je ka kashe Muhammadu ma kowa ya huta. Shi wani ya ce maka iyalanka daga yau ka sa su cikin iyalansa, ko bashin ga ko nawa ne zai biya maka, ka je ka kashe Muhammadu tunda za ka iya, ka ɗauko wannan takobin naka. Ya ce lalle ban taɓa sanin kana magana da Allah ba sai yau. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tabbata kai manzon Allah ne. In ana maganar manzon Allah wajen gaibu ai abu baya misaltuwa. Alqur'ani ga tilka minan ba'il gaibi nuhi ha ilaika, wa'annan duka labarai ne na gaibu muke maka wahayi da su.
Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka, wannan labari ne na gaibi muke gaya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kan mutane yake ba. Duk wanda ya zaci Annabi Muhammad mutum ne kamar mutane, kusan ba musulmi ba ne. Annabi Muhammad ba kan mutane yake ba. Wani asiri ne babba na Allah wanda Allah ya fito da shi cikin surar dan adam don dan adam ya yi amfani da shi. Domin ko nefan nan, wutan nan na lantarki, da kowane gida za a kai shi gwargwadon karfinsa sai gidan ya halaka, garin ya halaka. A kowane gida da kowace ma'aikata za a ɗeba musu ne gwargwadon yadda ba zai halakar da su ba. To haka aka kawo mana Annabi Muhammad daidai yadda za mu yi amfani da shi. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. Shi sallallahu alaihi wasallam haka yake, allamul ghuyub, Allah shine masanin gaibobi duka.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Yana daga cikin su su munafukai, allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati, masu raɗan muminan kirki. Idan an ce a kawo sadaka, a kawo taimako, lokacin da annabi ya ba da sanarwa a kawo dukiya, a kawo taimako, za a tafi yaƙin Tabuka, Abdurrahman ibn Auf ya kawo 4,000 ya zuba. Sai na Abubakar ya kawo 4,000, iyakan ma abin da ya mallaka kenan wannan shekarar ya zuba. Sai na Umaru ya kawo abin da ya raba abin da ya mallaka gida biyu ya kawo ya zuba. Sai na Usman ya kawo 40,000, ya ce dukkan abin hawan dabbobin da za a hau a tambaye shi da sayar da su duk zai bayar, radiyallahu anhu. To a nan lokacin da shi sai na Abdurrahman ibn Auf ya zuba nasa da kuma Asim ya zuba nasa, shi kuma wuski 100, wato wuski 100 na dabino, kamar misalin buhu 100 kenan, domin kowane buhu, kowane wuskin dabino zai kai kamar buhu guda, domin sa'i 60 ne, kamar buhu 100 kenan ya kawo. Shi kuma wani sai ya ɗauko ɗan mudu na dabino sai ya zo ya zuba. To na farkon sai suka ce kaga masu riya, masu riya kenan, masu riya kenan, don su nuna mutane wai su suna da abin, masu riya kenan. Lokacin da Abdurrahman ibn Auf ya zuba nasa da lokacin da shi Asim ya zuba nasa, kaga masu riya, masu riya, kaga wai har buhu 100 zai kawo, wannan ko har 4,000 zai kawo. To shi kuma Abu Aqilin ya kawo mudu ɗaya ya zuba. Me Allah zai da wannan? Me Allah zai da wannan? Dama ya kawo ne kai don kai in ya kawo shi ma an zo da biya ya samu ya ci riba ba. To sai suna raɗa dai suna zagin bayin Allah, wanda ya kawo da yawa bai tsira ba, an ce mai riya ne. Wanda ya kawo gwargwadon yadda yake da iko bai tsira ba, an ce mai Allah zai da wannan, yayi kaɗan. To duk da halayen munafukai ne raɗa da ɓata sunayen mutanen kirki. Shi dama hamzu da lamzu raɗa ne da aibata mutum, a raɗi mutum a aibata shi, yana daga cikin halayen kafirai da munafukai. Mutane su nisanci irin waɗannan halaye na raɗa ko kuma jifan mutum da mummunan suna. Annamimanci ba shi da kyau. Wata rana wani mutum ya je wajen Hassan Basri, tabi'i daga cikin tabi'ai, ya ce na wani ya zazzage ka, ya ce maka kaza, ya ce maka kaza, ya zage ka. Yace ina ka gamu da shi? Yace yaushe ne? Yace yau. Ina ka gamu da shi? Yace na je gidansa ne. Me ya kai ka gidansa? Yace ya kira mu cin abinci ne, dina. Yace abincin kaman yaya yake, guda nawa ne? Sai ya ƙirga masa har guda takwas, akwai nama, akwai abinci kaza, akwai kaza, ya ƙirga har guda takwas. Yace to cikin ka ya ɗauki abinci har guda takwas ya ɓoye, magana guda ɗaya cikin ka ba zai iya ɓoyewa ba? Tashi ka wani wuri, fasiki, fasiki. To cewa mai annamimanci, mai haɗa mutane faɗa fasiki ne, Allah ne ya faɗi wannan, ba Hassan Basri ba. Don Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Duk mai haɗa faɗa fasiki ne, duk mai ɗaukan annamimanci haɗa wannan da wannan fasiki ne. Allah yana ce kai sunanka mumini, ka ɓata sunanka, ka lalata shi, yanzu an canja maka suna ka zama fasiki. Bisal ismul fusuqu ba'da al-imani, bisal ismul al-fusuqu ba'da al-imani. Mutane su nisanci raɗa, su nisanci kuma ɓata sunayen mutane. Shi ita riya iri biyu ce, akwai riya mai amfani, akwai mara amfani. Idan mutum ya yi riya, wato ya yi aikin da ake yi saboda Allah ne, amma shi ya yi shi ne saboda mutane su yabe shi, su ce masa mutumin kirki, mutumin Allah, shine a zuciyarsa. To wannan shine riya. Allah baya son haka, Allah baya karɓar irin wannan aiki. Yana cewa haba kuma Zaka bani bashi sai ka kafa mini shaida baka yarda da ni ba ne, ko zan manta ne? Shin abin da mutum ya saboda Allah kan saboda waye? In kana so mutane su gani ko me kake so kai kenan? Kana so ka kafa Allah shaida, ka kafa mini. In zaka bani bashi, zaka ka bani bashi. In zaka bani bashi kake kafa mini shaida, kana tsoron zan ha'ince ka ne, ko zan manta ne, ko zan ce ban sani ba ne? Ubangiji na faɗi, ina cewa, menene zai sa allazina yunfiquna amwalahum riya'a an-nas ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم أليما. Kai imani da Allah mana ka bayar saboda ni, ai ina sane ba zan manta ba, inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin, kuma ba zan cuce ka ba, dan me zai ka kawo mini shaidu? To wannan riya, duk abin da mutum yake saboda Allah, kuma in ka yi abu saboda Allah ko mutane sun ce riya kake, ba ruwanka, shi Allah ya riga san saboda shi kai, kar ka damu. Wannan ita ce riya mai amfani. Kana yi mutane suna zagin kana ce ai riya yake ba saboda Allah yake ba, kai kai ta yin abinka, wanda kai musu ya amfane su, za su yi maka addu'a, addu'a za ta amfane ka, kuma ka koya wa mutane, ka zama malamin makarantar aikata aikin alheri. Mummunan riya shine in ka tashi yin aikin ka ce kai, yanzu in ne mutane za su ce ni mai riya ne, ba zan yi ba. Yanzu da mutum ya yi sai a ɗauki sunansa a ce yaɗa, a ce ya yi, ya yi, a ce mutum mai riya ne, ba zan yi ba. To kai mummunan riya, Allah ya maka shaida ka yi riya, wato ka yabi kanka, ka mai da kanka mutumin kirki wanda baya riya kenan a gaban Allah. To Allah ya yi, ya san ka yi riya din. Saboda haka in mutum zai riya din ma yayi mai amfani din, ka amfani mutane, ka zama malamin makaranta, amma dai ka sa imani mana kai saboda Allah, ba ruwanka. من المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم. Dukan su biyu suna yi musu dariya, waɗannan sun ce saboda riya suka yi, suna yi musu dariya, waɗannan ku sun ce a'a, me Allah zai da wannan ɗan kankani, ya zo ne kawai don ya kawo kansa a lissafa shi, in an tashi bayarwa a bashi da yawa. To duk dai suna cin mutuncin su, suna ɓata su, waskharuna minhum, sun mai da su abin wasa, abin dariya. Sakhirallahu minhum, Allah zai rama musu. Walahum azabun alim, ramawar shine Allah ya sa su cikin azaba mai radadi, Allah ya kiyaye.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. يا رسول الله, ko ka nema musu gafara a wurina su waɗannan munafukai, ko kada ka nema musu gafara a wurina, kai ko ka nema musu gafara sau 70 ni ba zan musu gafara. Wannan abu ba wai an gajiyar da ikon Allah ne ba, ko ko Allah ya yi rowa ne ba, ko ko a'a ya rage martaban manzon Allah ne ba, a'a inda za a ajiye abun ne ba wurin ajiyarsa ba ne. Su kafirai ne. Istighfari zai amfani kafiri? Ba zai amfani kafiri ba. Saboda haka ba gajiyar da ikon Allah ba ne, ba kuma ya rage martaban manzon Allah ba ne. A Allah ya ce ko annabi ya musu, ya nema musu gafara sau 70, to Allah ba zai musu gafara ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Abinda yasa nace ko kai musu istighfari sau 70 ba zan musu gafara ba, ba wai baka isa yin haka ne ba, a ka isa, amma innahum kafaru billahi wa rasuli, sun riga sun kafirce mini in ji Allah, sun kafirce maka cewa kai musu gafara, ka nema musu gafara din ma suna faɗi ne kawai saboda yadda musulmi mutanen kirki suke faɗi. Domin Allah yana gaya mana ce wala wannan mu'izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Komi zunubin mumini, komi yawansa, idan ya zo wajenka ya ce ka nema masa gafara, ya tuba wa Allah, in ka nema masa gafara, ne masa gafara. To matsayin manzon Allah kenan da matsayin Allah, ko mutumin wurin da za a yi wa gafara ne, mumini ne ya yi laifi, amma waɗannan munafukai ne, kafirai ne, ko an musu, an nema musu gafara ba za a yi ba, ba wurin yin sa ba ne. In tastaghfir lahum 70 marratan, ko ka nema musu gafara 70 marratan 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai musu gafara ba.
Zalika abin da yasa aka yi haka, innahum kafaru billahi wa rasulihi, sun riga sun kafirce wa Allah ne, sun kafirce wa manzon Allah. Zalika annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah baya shiryar da fasikai wanda ya riga ya rubuta musu shakawa ta har abada, ba zai shiryar da su su shiri su zama musulmin kirki ba. Kuma in sun je lahira ba za su gane hanyar shiga aljanna kamar yadda muminai abokan sallar su suke gane hanyar shiga aljanna ba. Suna sallah tare da muminai, amma muminai in sun je aljanna za su shiga aljanna ba sai an nuna musu hanya ba, amma su ba su gane hanyar shiga aljanna ba.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فرح المخلفون su waɗanda ka tafi yaƙi ka bar su a gida ɗin nan, wanda suka zaɓi su zauna a gida, wanda suka ce maka zarna na kun alƙa'idi na bar mu zauna a gida, ga kuɗi na taimakon yaƙi, amma mu kamar mu zauna a gida. Sun yi murnan zaman su a gida, suna shan inuwa, suna jin daɗi, suna ce ta suwa ne zuwa ta rana, ana ta rana, ana cikin wahala, haba ai mu wa kanmu dabara, yanzu wani suna can an wahala, su ko nan suna murna wai sun huta ba su je wajen yaƙi tare da annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Banda Abu Khaisama, Abu Khaisama yana daga cikin wanda bai tafi ba. Shikenan lokacin inuwa ta haɗu, komi ya haɗu, garjin rana gashi nan ga kuma ga inuwa a haɗe. Sai ya zo gida ya tadda matansa guda biyu, kowace ta shirya shimfiɗa mai kyau da rana cikin inuwa, an yayyafa wa rumfuna ruwa. Sai ya shigo an a'aje abinci, da ya zo sai ya dubi matan da kyansu, ya dubi rumfunan da shimfiɗan da sanyin wurin, ya ce kai Abu Khaisama, yanzu kai nan za ka shiga ka sha daɗi, kana kallon mata, ka ci abinci cikin inuwa, annabi da sahabbai suna rana, kun gani wallahi ba zan shiga rumfa kowaccen ku ba, ni na shirya na tafi. Ya shirya ya bi annabi, kafin annabi ya kai Tabuka ya riga ya same shi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su munafikai suka sun yi murna wai sun tseratar da kansu shiga rana, suna cikin inuwa suna jin daɗi. Farihal mukallafuna bi maqadihim, saboda zaman su khilafa rasulillah, manzo Allah ya tafi ya bar su, suna zaune a gida suna jin daɗi. Farihal mukallafuna bi maqadihim khilafa rasulillah wa karihu, sun ki an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sun ki su tafi su yi jihadi da rayukansu da dukiyansu saboda ɗaukar kalmar Allah, sun ki yin haka. Wa qalu, suna hana mutane ma, la tanfiru fil har, kai da Allah karka tafi cikin wannan garjin rana, wa zai je halaka, kai karka tafi. Suna zuga ƴan uwansu karku tafi, karku tafi, la tanfiru fil har. Dama Allah ya ga mana wal munafiquna munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, suna umurni da mummunan abu, suna hana kyakkyawan abu. Su sun ki tafiya da annabi, sun zauna suna murna, kuma suna zuga mutane kar kowa ya tafi, kar kowa ya tafi, suna umurni da mummunan abu, suna hana kyakkyawan abu. La tanfiru fil har, kar kowa ya tafi cikin wannan garjin rana, ina mutum zai je harkar da kansa daga nan har ƙasar Rumawa. La tanfiru fil har, ya Rasulullahi ka gaya musu, qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Ai suna jin tsoron rana ko garjin rana suke jin tsoro, ka ce musu lalle ranar tana da zafi, amma wutar jahannama ta fi wannan rana zafi, da suna da ilimi da sun gane haka, da ba za su zaɓi wutan jahannama akan garjin rana ba. Wutan jahannama ne, wato wutan jahannama, uzu billahi. Wato Allah sallallahu alaihi cewa wato zafin wutan jahannama sai da aka kasa zafin kashi 70, aka ɗauko kashi ɗaya shine wutan nan taku wanda take muku amfani a nan duniya. Wato ba wai wutar da aka ɗauko a kasko ne ba, ko wanda aka ɗauko a lagwani akan wani abu, a'a, wai da za a haɗa dukkan nefa, dukkan lantarkin duniyan nan, Ƙarfin lantarkin duniyar nan duk a haɗa shi wuri ɗaya, kuma haɗa itatuwan duniyar nan duk a kunna su wuri ɗaya, wannan wutan mai zafin dukkan su ina ce a duniya suke, to kashi ɗaya ne daga cikin kashi 70 na wutan jahannama. Saboda haka jama'a musulmi, mutane su ta ƙoƙarin nesantan wannan azaba. Duk abin da mutum zai aikata ya tsere wa wannan wutan jahannama ya samu shiga aljanna, mutum ya ta ƙoƙari, ai ta ƙoƙari, ai ta ƙoƙari, kar a sake. Ashaddu haran law kanu yafqahun. Falyadhaku qalilan.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. Ba suna zaune cikin inuwa suna jin daɗi suna murna suna dariya ba. Wutan jahannama ne, wato wutan jahannama, a'udhu billahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato zafin wutan jahannama sai da aka kasa zafin kashi 70, aka ɗauko kashi ɗaya shine wutan nan taku wanda take muku amfani a nan duniya. Wato ba wai wutar da aka ɗauko a kasko ne ba, ko wanda aka ɗauko a lagwani akan wani abu, a'a, wai da za a haɗa dukkan nefa, dukkan lantarkin duniyan nan, ƙarfin lantarkin duniyan nan duk a haɗa shi wuri ɗaya, kuma a haɗa itatuwan duniyan nan duk a kunna su wuri ɗaya, wannan wutan mai zafin dukkan su ina ce a duniya suke, to kashi ɗaya ne daga cikin kashi 70 na wutan jahannama. Saboda haka jama'a musulmi, mutane su ta ƙoƙarin nesantan wannan azaba. Duk abin da mutum zai aikata ya tsere wa wannan wutan jahannama ya samu shiga aljanna, mutum ya ta ƙoƙari, ai ta ƙoƙari, ai ta ƙoƙari, kar a sake. Ashaddu haran law kanu yafqahun. Falyadhaku qalila.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Falyadhaku qalilan waliyabku kathiran jaza'an bima kanu yaksibun. Ba suna zaune cikin inuwa suna jin daɗi suna murna suna dariya ba, suna kakaci, su yi dariya, su yi dariya, za su yi dariya kaɗan amma za su yi kuka mai yawa. Tun da yake an ajiye musu nara jahannama, to su yi dariya kaɗan zaman su na duniya, amma kuka na jiran su wanda bai da iyaka a wuta. Allah ya kiyaye. Dariya wani abu ne wanda ake son sa amma ba a son yawansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi dariya amma baya kyalkyala dariya sai kaɗan kaɗan, sa'i sa'i, amma yawancin dariyarsa murmushi ne. Sayyidun bihi tabassumu, wannan shine dariyar sallallahu alaihi wasallam. Amma yakan yi dariya har haƙoran su fito wani lokaci gaba ɗaya, amma ba yawa. Don misalin wata rana wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na halaka. Me ya halaka ka? Yace na halaka. Ce me ya halaka ka? Ce na kwanta da matata da rana cikin azumi. Yace ka je ka yantar da bawa. Yace ba ni da shi ya Rasulullahi. To bayan azumi kai azumin wata biyu. Yace ya Rasulullahi, ga wannan ma yadda ake fama, yau zan iya yin wata biyu na azumi, ga wannan dima ga yadda abin yake, balle wai ba zan iya ba ya Rasulullahi. Eh, ba za ka iya ba. Eh, to ka je ka ciyar da miskinai 60. Ce na zan samu abin da zan ciyar da su, ban da komi. Manzo Allah sai ya shiga gida ya ɗauko kwandon dabino, ce to wannan ka je ka raba miskinai 60. Ce a ai ba wanda ya fi gidana bukatan wannan abin. Manzo Allah ya kilkice da dariya har hakorin sa fito. Sai irin wannan takan faru ya dariya da sallallahu alaihi wasallam, amma yawancin dariyarsa murmushi ne. Ba a son mutum mai yawan dariya, komi dariya. Wata rana Hassan al-Basri ya samu wani mutum yana dariya, yana da ce kai dakata, shin ka ƙetare siraɗi ka shiga aljanna? Yace a ina, ai ba mutu ma tukuna. Ita wanda bai mutu ba bai san inda za shi ba, kana tsakanin jin tsoron wuta da ƙaunan aljanna, kai ta kakaci kana dariya irin wannan. Ni in na ga mai dariya irin wannan mamaki nake ji, kamar da zai yi in samu wani na aljanna yana kuka. In aka mutu aljanna za a samu yana kuka? Babu dama, ba kuka a wurin. To wai da zai samu mutum aljanna yana kuka, irin mamakin da zai kenan ya ga mutum a duniya yana kakaci, yana buga kafa, yana dariya, yana kakaci. Me aka gaya maka? Shikenan ka huta, zaka shiga aljanna ba wata wahala. Eh, wato ana son mutum ya zama yana tunanin mutuwa, yana tunanin girman Allah, ya ba shi tsoro. Wani sa'i kuma ya tuno alherin Allah, Ya tuno darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tuno shi ɗaya ne daga cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tuno yalwar rahaman Allah, nan kuma ya murna, ya murmushi, ya dariya. To haka Allah kan yi wasu mutane masu fuskar bujimi, masu tsare gida, waɗansu kuma masu dariya. Annabi Isa alaihi salam mutum ne mai dariya. Annabi Yahaya mutum ne wanda baya dariya, ba dariya, fuskar bujimi ne. Wata ran sai da daji sai ya kama hannun, sai kai hanna, me yasa ne kai kullum fuska a daure kaman an aiko maka labarin ka ɗebe rahaman Allah, ka ɗebe ƙaunar rahaman Allah? Kaje kai ko shi yasa nake ganin ka kullum kana dariya kaman ka amince da azaban Allah. Sai ya ce to ni ba zan sake ka ba sai Allah ya mana shari'a. To sai Allah ya aiko mala'ika ya zai musu shari'a. Annabi Isa mai yawan dariya ne, Annabi Yahaya baya dariya. To Annabi Isa ya ce dan menene shi kullum fiska a ɗaure kamar wanda ya ɗebe ƙaunar rahaman Allah? Shi ko Annabi ya rama ya ce kai ko dan menene kullum dariya kamar an aiko an riga an amince an amintar da kai ba komai? To duk ko ba su da kyau, da amnu da kunudu duk ba su da kyau. Mutum da ya zauna tsakani kaman fuka-fuki, kana jin tsoron Allah da tsoron halinka, kana kaunan Allah saboda kyawawan halayensa, shi ya kawo ka tun ba ko ba kai ba komai kawo ka, ya ta zuba maka alheri, iskan sa kake shaka, abincin sa kake ci, ya baka kowane ƙarfi, bai ce kai masa komai ba sai da kai shekara 17 ce ka gaishe shi sau biyar, iyakan abin da yake. To in ka san wannan alheri, ka zauna tsakanin tsoro da ƙauna. To malaka sai zai musu shari'a. Allah ce ka gaya musu ina tare da wanda yake kyauta zato da ni, ana inda zanni abdi. Saboda haka ana son mutum ya zama kullum yana kaunan rahamar Allah, amma kada ya amince. Ana tsoron mutum ya zama kullum yana jin tsoron azaba, amma kada ya ɗaya ƙaunar rahama. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun. Ba mai ɗebe ƙaunar rahaman Allah sai kafiri. Kuma fala man makara Allah illa alqawmul khasirun. Ba kuma wanda zai amince da makarin Allah sai wanda ya asara. Mutum ya zauna dai tsakani. Bismillah. Bainu falyadhaku qalilan, su yi dariya kaɗan a duniya, wal yabku kasiran, za su yi kuka da yawa a lahira, jaza'an sakamakon bima kanu yaksibuna, mummunan aikin su shi zai sa su yi kukan ba iyaka a lahira.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. Idan Allah ya mai da kai gida, Allah ne fa ke magana. Ya Rasulullahi, in Allah ya mai da kai gida, Allah ne ke gaya masa haka, in dai Allah ya mai da kai gida, sai rajaka Allah ila ta'ifatin minhum, za ka sadu da waɗansu jama'a daga cikin su mutakallifina wanda su tafi yaƙin ba, za su zo wurinka, za su ce to mun tuba dai, muna fatan wannan abu kada ya ƙara maimaituwa nan gaba, duk yaƙin da za a tafi a yi mana magana, mun tuba dai, muna fatan kada wannan abu Allah kada Allah maimaita, in za a sake fita dai a tafi da mu a gaya mana. Sai raja aka Allah ila ta'ifatin minhum fastazanuka ila khuruji fa qul lan takhruju ma abadan, kace har abada ba zan ƙara tafiya yaƙi da ni da ku ba. In sun gaya maka haka, har abada ba zan je yaƙi da ku ba, lan takhruju mai abadan walan tuqatilu mai aduwan, kuma har abada ni ba zan ƙara ɗaukan ku in yaƙi kafirai da wani ku ba. Lan takhruju mai abadan walan tuqatilu mai aduwan innakum raditum bil qu'udi awwala marra faqudu ma al khalifina. Tunda dai kuka zaɓi zaman gida, kuka ce bar ku ku zauna a gida tare da mata da yara da guragu da marasa lafiya, to na bar ku din, to kuma har abada ba zan ƙara neman ku ke ni yaƙan kafirai ba, ko ku zo mu tafi yaƙi. Na riga na goge sunan ku a cikin littafin sojoji na, na goge sunan ku a cikin littafin mataimaka na, banda ku a ciki. Allah ya riga ya bani labarin ku tun ina Tabuka, ya bani labarin ku, ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wa la awda'u khilalakum yabghunakum fitnatan fikum sama'una wallahu alimun bizzalimin. Wato ko Allah ya gaya mini halin ku, ko mun tafi tare da ku ba ku da wani amfani banda bata mini yaƙi na da bata mini harkata. Allah ya gaya masa, annabi yana ba da labari abin da Allah ke gaya masa nan. Kuma abin mamaki, daga wannan yaƙin da ya dawo cikin watan Sha'bana kusan Ramadana, Shekara ta 9, shekaran da ya aiki Abubakar yawo haji wa mutane, to bai sake fita yaƙi ba, kuma ba a sake na tafiya yaƙin ba a cikin rayuwarsa kam sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zo kusan rasuwa ne ya naɗa yaƙin, da ya naɗa Usamatu Ibnu Zaidin a kansa, wanda yaƙin bai tashi ba sai bayan an zaɓi Abubakar. Wato an nuna masa kenan dai daga wannan yaƙi yaƙinsa shi kam ya ƙare, ba zai ƙara fita yaƙi ba. Lan takhruju mai abadan, kowa ma kenan balle su munafikai. Walan tuqatilu mai aduwan innakum raditum bil qu'ud awwala marra, tunda dai kuka zabi zama tun da farko, faqudu ku ta zaman ku, ku ta zaman ku al khalifina, tare da mata da yara da ƴan baya. Wato khalif ana zagi muka ce dan baya, wai mutum banza da kuma wanda ya zauna a gida din.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Daga yau kuma kada ɗayansu ya sake mutuwa ka je za ka yi masalla. Abdullahi ibn Ubayyin ɗin nan shugaban munafukan Madina ya yi rashin lafiya na ciwon ajali. Ciwon ajali ya kama shi. To ɗansa mutumin kirki, da duk abin da zai faru idan ya yi miyagun abubuwa ɗan ya zo ya yi masa faɗa, ya yi masa faɗa, sai ya tashi zai bugi ɗan shi, na fi jin zafin ka ba kan Muhammadu, tafi ka bani wuri, na fi jin zafin ka ba kan Muhammadu, tafi ka bani wuri. Ɗansa Abdullahi sunansa shi ma mutumin kirki, sai ya ce ubansa ba lafiya, ba lafiya. Ya je ga manzo Allah, manzo Allah ya je duba uban. Da shigar zai ce son ka, son da kake wa Yahudawa ya cuce ka. Ce ni ban ce ka zo ka min irin wannan maganganu ba, ka roƙa mini Allah ya mini gafara. Ya manzo Allah ya tashi ya fita. Da ya fita sai mutumin ya mutu. Da ya mutu sai Abdullahi ibn Ubayy ya zo, Abdullahi ibn Abdullahi sai ya zo wajen manzo Allah, ai mutumin ya mutu ya Rasulullah. Yace ka je kai masa sallah, ku tona rami, kai masa kabari. Ce ya Rasulullah, wallahi in baka fito ka masa sallah ba wanda zai masa sallah, idan dai baka fito ka masa sallah ba wanda zai masa sallah. Kuma ina roƙonka, ya ce ka bani rigarka, in ya mutu ka bani rigarka ai masa likkafani da ita. Manzo Allah ce to gata. Manzo Allah ya ba da rigar aka je aka masa likkafani. An ce abin da yasa manzon Allah ya ba da wannan riga saboda abu biyu. Na farko don dan nasa ya ji daɗi, mutumin kirki ne, annabi ba ya son ransa ya ɓaci. Na biyu, ran da aka kamo kamammun Badar, Abbas yana daga cikin kamammun Badar ɗin. Sai ya zo, ka san kamamme akan kaman yadda mutum in ya je gidan ƴan sanda za su tashi bayan kanta, ka sai sun tuttuɓe mutum. To kamammun ma haka suke. To gashi da daraja babba manzon Allah ne ya zo cikin wannan hali, manzon Allah ce da bani riga in bashi. Sai Abdullahi ibn Ubayyin sai ya bashi, ya ba da riga aka bashi. To shi Abbas dogo ne, Abdullahi ibn Ubayyin ma dogo ne, saboda haka rigar Abdullahi sai ta ishi Abbas. Da ya sa rigar, to manzo Allah bai manta wannan alherin da wannan mugun mutumin yayi masa ba. To saboda wannan ne yayi masa wannan irin ranar don kada ta amfane shi a lahira, tunda ba abin da zai amfane shi a lahira dama. To ya riga ko ya amfani manzo Allah ya ba da riga an sa wa baffansa. To kuma Allah ya riga ce kulan fi qutau an karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qawman fasiqin. Duk abin da kuka bayar na dukiya Allah ba zai karɓa ba. To annabi dai ya ba da riga irin wanda aka ba baffansa, kuma ɗansa ya ji daɗi. To da manzo Allah ya zo zai masalla, sai ba sai ya tsaya ga manzon Allah. Sai Allah ba za ka masalla ba, Abdullahi ne za ka yi masalla? Allah ya hana, Allah ya hana. Wato yana magana ne akan ayar da ta sauka tun hijira tana da shekara tsakanin 4 zuwa 5, sawa'un alaihim astaghfarta lahum aw am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Ana suran idza ja'aka almunafiquna. Wato tsakaninka da wannan dai wajen shekara 5 kenan tsakanin wannan watan aya da wannan saukan su. Ai tunda Allah ya ce kar ka nema musu gafara, ba za ka nema wannan gafara ba. Yace a Allah ai ya ce ko in yi ko kar in yi. To a tunda aka ce ko in yi ko kar in yi, ni ina so in yi din. Fa astaghfarta lahum am tastaghfir aw lam tastaghfir lahum yazo lan yaghfir Allah lahum. To sai to a gaya mata ta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Ta faɗa ko sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa cikin wannan larabci, kin ce kin tabbata kin yarda Allah shi kadai ne, shi yayi kowa, shi yayi komi, shi yayi sama da ƙasa, shine mai komai mai kwa shi kadai. Kuma Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne, shine Allah ne ya aiko shi Annabi Muhammadu. Kuma kin ce kin tabbata Yesu ba dan Allah ba ne.
Yesu bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalma ne daga Allah, ruhu ne daga Allah. Yadda Allah shi ke kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, haka Allah ya kera wannan babban jinjiri cikin Maryamu ya sa rai. Allah ba uban kowa ba ne. Kin tabbata kin yadda? Ta yadda? Ta yadda ko? To ki alhamdulillah kin zama musulma. Yau musulmin duniya duka ƴan uwanki ne. Abin da ya zama dole akan mu ya zama dole akan ki. Abin da ya zama ba shi da kyau a wajen mu, kaman cin naman alade, kaman shan giya, ga zani nan a bata. Ga zanin sallah. To duk wannan ba za ki ba, duk abin musulmi ba sa yi. Daga yanzu kuma za ki kame bakinki, ba za ki sha ruwa ba, za ki niyyar yin azumi tare da mu har wannan wata ya kare. Kuma in kin za ki wanka, ki sallah kullum, akwai sallah biyar, ƴan uwan musulmi za su gaya miki yadda ake sallah din. Kuma akwai wani jini da yake zuwa wajen mata ana kiransa haila, kamar yadda kowace mace ta riga ta san shi. Idan ya zo za a daina sallah, za a daina azumi, ko ba za a kwanta da miji ba, sai wannan jinin ya ɗauke, sannan a yi wanka a yi sallah, a rama azumi ba a rama sallah. Kuma Allah baki dukiya ki zakka, Allah baki dama ki je haji, muna miki kyakkyawan fata. Menene sunanta na da ko ma nata? Aisha ta shikenan, dama sunanta Aisha ne ko kuma me sunanta da? To shikenan, sunanki Aisha ta Ummul mu'minin. To madalla, ki je ta koya miki addini. ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Wato da Umaru ya tsaya gaban Annabi, ba za ka yi masa sallah ba. Annabi sai ya murmushi, Umar da Allah ba ni wuri. Ai Allah ya bani zabi ne, ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Tunda yake ya bani zabi ko in yi musu istighfar ko in nema musu gafara ko kan nema musu, duk ɗaya ne. To ni na zabi in nema musu din. To sai zo riwayoyin suna da yawa. Akwai riwayoyin da suke cewa lalle ya yi masa sallah din, sai daga baya ya yi masa sallah ne aka saukar da wannan wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Waɗansu riwaya sun nuna cewa lokacin da Sayyidina Umar yake magana da shi ne aka ba da wannan aya wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. To wannan duk yadda aka yi dai, annabi ya ce rigata ba za ta amfane shi da komai ba. Na yi wannan ne don saboda in ja hankalin munafukai ƴan uwansa. Abinda na yin nan sai ya ja hankalin munafukai wajen 1000. Lokacin da farko munafukan dubu su 360 ba, amma kamun shekara ta 9 ɗin nan tsakanin mutanen gari da mutanen waje, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina, sun kai 1000. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan abin da na yi zai jawo hankalin munafukai da yawa su tuba. Saboda haka yayi masa sallah, ya ba da rigarsa, aka yi masa likkafani. Kuma daga baya sai munafukai suka ta dawowa suna tuba, suna cewa munafurcin da ƙarya ne, ga shugaban wa yana nema annabi ya masa addu'a, ai da annabcin ƙarya ne ba zai nemi masa addu'a ba, ba zai nemi kuma ya bashi riga a yi masa likkafani ba, sai dai munafurcin ƙarya ne, annabci shine gaskiya. To saboda haka sai mutane da yawa suka jefar da munafurci suka dawo cikin musulunci mai kyau. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, ko ya mutu nan gaba kar ka ƙara yi masa sallah har abada. Wala taqum ala qabrihi, kar ka tsaya ko kan kabarinsa kai addu'a. Da manzon Allah in an yi janaza an binne mutum yakan tsaya yayi addu'a akan kabarin, yakan ce ku nema masa, ku yi masa addu'a, yanzu nan za a tambaye shi, ku roƙa masa Allah, Allah ya tabbatar masa jawabi mai kyau wanda zai mala'iku, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Saboda haka daga nan Allah ce kar yayi wa munafiki sallah, kuma kar ya tsaya ce zai masa addu'a ko akan kabarinsa ko a ina. Wannan sallan janaza tunda annabi Allah ya hana yayi wa munafikai yayi wa kafirai, kenan sallan janaza ta zama farlu kifayatin akan musulmi, shi za a yi masa. Musulmi in ya mutu dole ne za a yi masa sallan jana'iza, in ba shahidul mutaraki ba ne, sai dai shahidi a bakin daga yaƙi ko wanda ba shi da shubha. To wannan ba za a masa sallah ba don yana da rai, sai a binne shi, inda da wani abu mai tsada ko agogo mai tsada ko wani abu mai tsada za a cire saboda magada. Kuma kabbarori an riwaci kabbarori da yawa, akwai wanda suka riwaci shida, akwai wanda suka riwaci uku, akwai biyar, amma abin da aka tabbatarwa dai kabbara huɗu ake yi. Kuma a Malikiya ba a karanta Fatiha, amma sauran mazhabobi ana karanta Fatiha a sallan janaza. Domin wata rana ana sallan janaza, Abdullahi bin Umar ya karanta Fatiha a bayyane, sai aka tambaye shi aka ce ai mu a sanin mu ba a karatun sallan janaza a bayyane. Ita na karanta don a ji Fatiha, kada wata rana waɗansu mutane su ce ba a karanta Fatiha a sallan janaza. Domin annabi ya ce in za ku yi sallan janaza ku yi wa mamaci addu'a, cewa ku yi mamaci addu'a ɗin nan, sai waɗansu suka fahimta cewa ashe addu'a ake yi ba a karanta Fatiha. A kuma waɗansu suka ce a'a, to ai an riga an wadatu tunda sallah ce, annabi ya ce duk sallan da ba karanta mata Fatiha ba ta zama banza, ba sallah ba ce, ta zama banza, saboda haka a karanta Fatiha. To yanzu abin da ake yi, ana karanta Fatiha a kabbaran farko, a karanta Fatiha, kabbara ta biyu ai masa addu'a, ai ta masa addu'o'i, kabbara ta biyu, ta uku, kabbara ta huɗu ai salatin annabi, ai masa, a roƙa masa addu'a. Abin da ake yi kenan. Ya kamata a karanta Fatihan tunda shi ya fi rinjaye.
Hadisin cewa dukkan wannan hadisan na cewa ana karanta Fatiha din sahihai ne, akwai cikin Buhari da Muslim da sauran sittu sahihai. Saboda haka idan ka ga wani abu ya saba da mazhaba, in hadisai sahihai sun saba da wani ra'ayi na mazhabarka, sai ka ajiye ra'ayin ka koma kan hadisai sahihai wanda sauran mazhabobi suka ɗauka. Domin Imam Malik yana cewa duk inda kuka samu hadisi sahihi to nan mazhaba ta take. Wataƙila duk abin da ra'ayinsa in ya saba da mazhaba bai samu hadisin ba ko bai inganta gare shi ba. Akwai abubuwa wajen guda 10 wanda suke hanawa mujtahidi yayi aiki da hadisi yayi ra'ayinsa. To irin wannan ko bai samu hadisin ba ko bai inganta gare shi ba. To irin wannan idan mutum zai sallar janaza in yayi kabbara ya karanta Fatiha saboda fita daga cikin wannan khilafa, shi yafi inganci. Wannan kenan. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Shi addu'a da ake magana, akwai wasu malamai suna yi wa mamaci addu'a bayan ya mutu da kwana 3 sukan tara jama'a a yi masa addu'a, bayan kwana 7 akan tara jama'a a yi masa addu'a, bayan ya kwana 40 akan tara jama'a a yi masa addu'a, wadansu har bayan shekara guda sukan tara jama'a a yi masa addu'a. Suna ce sadakan 3, sadakan 7, sadakan 40, sadakan shekara. Wadansu malamai suka ce ba yarda ba kyau, haramun ne. To an yi jayayya kenan tsakanin malamai da malamai. To kullum in aka yi jayayya tsakanin da malamai da malamai, duk ra'ayin da ka ɗauka zai kai ka. Idan su ainihin waɗanda suke yin 3 da 7 da 40 da shekara, abin laifin da suka yi, me yasa suka ayyana kwana 3 da kwana 7 da kwana 40 da shekara guda? Laifin da suka yi kenan, sun yi bid'a, sun yi laifi. To su kuma sai su tambaya, je shin kam ya halatta mutum in an masa mutuwa, mutuminsa in ya mutu yayi masa addu'a, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ko in musulmi ne ko? Ya halatta ko? Kaman addu'a kaman kwana nawa ko wata nawa mutum zai ya bari, ko shekara nawa mutum zai ya bari, ba iyaka ko? Da dare kamata ai ko da rana, ko wani lokaci. To in haka ne, wane ne ya ce ranan 3 haramun ne, ranan 7 haramun ne, ranan 40 haramun ne, ranan shekara guda haramun ne? Wanda ya ce abu haramun ne fa shi ake bin sa bashi. Domin Allah yana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkazib. Kar mutum ya zai buɗi baki da abu kaza haramun ne, ba yi da nassi daga Allah, ba yi nassi daga Annabi, Allah ya hana. Halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harama hadha fa in shahidu fala tashhad ma'ahum wa la tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina. Duk abin da wani zai ce haramun ne to dole sa ya kawo aya, dole sa ya kawo hadisi. Amma kawai dolan ka baya so, to abu ya saba da ra'ayinka ko ya saba da wani fahimtanka, kar ka yadda ka ce haramun ne. In dalilai da yawa sun nuna abun ba shi da kyau, ka ja jiki kai shiru. To haka abin yake yanzu. Waɗanda suka ce haramun ne yin addu'a 3 da 7 da 40 ba su nasin cewa haramun ne. Wanda suke keɓantar addu'ar 3 da ta 7 da ta 40 ba su nasin cewa sai an keɓanci 3 da 7 da 40. Saboda haka koyaushe mutum an masa rasuwa, yawa mutanensa addu'a, Allah jikan marigayen mu maza da mata, rayu da matattu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Inna abin da yasa nace kar kai musu sallah, kar kai musu addu'a, ba wai na fasa cewa duk wanda ka nema masa gafara zan masa gafara din ne ba, a'a, su waɗannan daban ne. Innam su waɗannan kafaru billahi, sun kafirce wa Allah inji Allah, wa rasuli, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa matu, sun riga sun mutu, wa hum kafiruna wa fasiquna, ko sun mutu suna fasikai ko suna kafirai, duk ɗaya ne. Tambaya? Akwai tambaya? Akwai saura? Saura minti ko kuɗi.
Tambaya daga Muhammad Kujama. Na je wajen wani dan uwana neman bashin 10,000, sai ya bani ya ce zan biya shi 15,000. To yanzu dai na biya shi 13,000, sai Allah ya mashi rasuwa, ya sauran 2,000?
3,000 ma da ya sa maka riba, yanzu Allah yana ƙona shi da su in bai tuba ba. Riba ne, ba kyau.
Alhamdulillah.
Allah mana gafara. Allah ji mu. Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ji musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Allah ya kiyaye mu sharrin nasara da sharrin dukkan mai sharri. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Makiya Najeriya da makiya musulunci Allah ya karya su. Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya, musuluncin mu ya zauna lafiya. Masu neman addu'a wurin mu Allah biya bukatun mu da bukatun su. Abin da suke tsoro Allah ya kiyaye su, abin da suke nema Allah ya ba su. Duk abin da muke nema ga baki da Allah ya ba mu na duniya da na lahira. Allah ya ba mu alherin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.